Misali jama'a, ilimin Alƙur'ani, abin da ya shafi tajwidi, abin da ya shafi ilmin rasmi, ya ake rubutun Alƙur'ani, abin da ya shafi ilimi na tafsiri, abin da ya shafi ilimi na ulumul Qur'an, mutane sun bijire. Ba ka gane haka sai Allah ya kai mu azumi. Malaman da kake jin ana cewa shehi ne, malam wane, in ya zo yana tafsirin Alƙur'ani, sai ka ga ko baƙin bai iya karantawa ba, sai ka ga ba shi da makharijal huruf, bai san ka'idojin tajwidi ba. Sannan ka tambaye shi, wannan tafsirin da kake, a bisa wacce manhajiya ta malaman tafsiri kake yi? Shi ma bai sani ba. Domin galibinsu wani zuwa zai yi kawai a biya mishi Raddul Azhan ko a biya mishi Jallalai ne. Na haka in ya zo yana tafsirin, to sai yana nunawa, yana nuna duk inda ya ɗaga kai zai bayani, sai ya daƙila hannun shi a wurin. Dan in ya sake ya ɗaga hannun shi, to in ya dawo da idon shi, bai san inda zai tashi ba. Ina fata an gane. Irin waɗannan su suke mana tafsirai a gidajen rediyo. Don haka in aka nuna mishi cewa akwai sauran lokaci fa, to kuma ɗan abin da ya yi nazari ya ƙare, sai ya ƙarasa da zagin mutane, saboda kullum lokacin ya mai yawa. Domin karatun dama ya je ya ɗauko sadara uku ne, gobe kuma zai sake zuwa ya ɗauko, sannan ya zo ya tafsiri. Wannan bai halatta ya tafsirin Alƙur'ani ba. To hakanan abin da ya shafi hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ilimin hadisi, abin da ya shafi.